Gwamnatin Ukraine ta ce Rasha ta ƙaddamar da ɗaya daga cikin manyan hare-haren makami mai linzami mafi girma tun bayan fara mamayar ƙasar a watan Fabrairu. An harba makamai masu linzami da dama a wasu biranen ƙasar Ukraine, ciki har da babban birnin ƙasar Kiev, inda wutar lantarki ta katse kuma aka kai akalla mutane uku asibiti. A Lviv da ke yammacin ƙasar, magajin garin ya ce kashi 90 na wutar lantarki ta katse sakamakon hare-haren. Hakanan kuma an ji ƙarar fashe-fashe a Odessa da ke kudu da kuma Kharkiv a arewa maso gabas.
The Ukrainians say that they believe these attacks are likely to continue because
Wakilin BBC ya ce jami'an Ukraine sun ce suna sa ran waɗannan hare-hare za su ci gaba, domin kuwa wannan ce hanyar da Rasha ke mayar da martani. Babban hafsan sojin Ukraine ɗin ya ce an kakkaɓe akasarin makamai masu linzamin. Rahotanni daga Belarus kuwa na cewa wani makami mai linzami na ƙasar Ukraine ɗin ya faɗa cikin ƙasar. Ma'aikatar tsaro a Belarus ta ce tana gudanar da bincike kan ko na'urorin tsaronta ne suka kakkaɓo makamin nau'in S-300 ko kuma hari ne aka kai ƙasar. A can Ukraine, mahukunta ba su ce komai ba tukunna. Tun da farko dai mai magana da yawun sojojin Ukraine Oleksiy Gromov ya ce harin da Moscow ta kai na yau ya haɗa da makamai masu linzami aƙalla 64, ciki har da ƙirar S-300 ɗin. Jami'an agaji a yankin Darfur na ƙasar Sudan sun ce akalla mutane takwas ne suka mutu a rikicin da ya ɓarke cikin dare tsakanin wasu al'ummomi da ke zaman doya da manja. Da farko dai an fara harbe-harbe ne a garin Zalingei, daga bisani 'yan kabilar Rizeigat ta Larabawa suka kai hari kan wani sansanin 'yan gudun hijira na 'yan kabilar Fur a kan babura. Barkewar tashe-tashen hankula dai sun karu tun bayan janyewar tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a bara. Har yanzu yankin na Darfur bai farfado daga yaƙin da ya sha fama da shi tun shekaru 20 da suka gabata ba, wanda ya raba sama da mutane miliyan 2 da gidajensu. Ana zargin da sa hannun wasu mayaƙan sa kai da ke samun goyon bayan gwamnati a wasu har-haren da ake kaiwa. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu shiga tsakani da jami'an diplomasiya daga akalla ƙasashe 30 na faɗin duniya sun isa babban birnin yankin Tigray. Wannan dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin ƙasa da ƙasa wajen ganin an cimma zaman lafiya mai ɗorewa a yankin, bayan yarjejeniyar da cimma ta kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe shekaru 2 ana gwabzawa. Ranar Laraba an ga wasu hotuna na ban sha'awa da ke nuna yadda jirgin fasinja na farko da ya sauka, wato ya sauka a babban birnin yankin Mekele cikin shekara ɗaya da rabi. A ƙarƙashin yarjejeniyar zaman lafiyar da ana sa ran mayaƙan na Tigray za su jingine makamansu. To sai dai masu aiko da rahotanni na cewa ganin dakarun Eritrea da na 'yan sa kai daga Amhara a yankin na Tigray na iya kawo tasgaro ga yarjejeniyar zaman lafiyar. Jami'ai a fadar Vatican sun ce tsohon Papa Roma Benedict na 16 na cikin, wato na ci gaba da kasancewa cikin wani hali mai tsanani amma cikin kwanciyar hankali, kwana guda bayan Papa Roma Francis ya nemi mabiya ɗariƙar Katolika a faɗin duniya su sa magabacin da addu'a. Kamfanin dillancin labaran Italiya ANSA ya ce likitoci na ci gaba da sanya ido kan dattijon mai shekaru 95. Cardinal Vincent Nichols, Archbishop na Westminster a nan London, ya ce jami'an fadar Vatican sun shaida masa cewa mala'iku suna taruwa domin kai Benedict gida. A cikin shekarar 2013 ne Paparoma Benedict ɗin ya zama na farko a cikin kusan shekaru 600 da ya yi ritaya a ƙashin kansa. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, gwamnatin Ukraine ta ce Rasha ta ƙaddamar da hare-haren sama, wato hare-hare ta sama, wato ta ƙaddamar da hare-hare sama da 120 na makamai masu linzami ta ƙasa da ta ruwa akan biranen ƙasar ta. Magajin garin birnin ya ce akwai mutane akalla uku, ciki har da wata yarinya mai shekaru 14 da aka kai asibiti bayan fadawar makamai a birnin. Ga rahoton Ahmad Abba Abdullahi.
Wannan ya kasance ɗaya daga cikin hare-hare ta sama da Rasha ta kai mafiya girma a kan Ukraine tun fara yaƙin. An kwashe kusan sa'o'i 5 ɗaukacin ƙasar na cikin shirin ko ta kwana. Rundunar mayaƙan sama ta Ukraine ta ce an harba makaman masu linzami ne ta sama da kuma daga cikin teku, inda aka auna wasu birane a dukkan yankunan ƙasar. An ji ƙarar fashewar bama-bamai a Kharkiv da Odessa da Lviv, inda kashi 90 cikin 100 na birnin ba shi da wutar lantarki. Can kuma a Kiev, magajin garin birnin Ya ce an lalata wata cibiyar kasuwanci da ta wasanni. Jami'ai sun ce makaman tsaron sararin samaniya sun harbo galibin makamai masu linzamin da aka harba, kuma ana amfani da jirage marasa matuƙa a hare-haren. Babban hafsan ayyukan sirri na sojan Ukraine ya ce faɗan da ake yi a ƙasarsa yanzu an shiga wani yanayi na kikikaka. Rasha ba ta iya yin gaba, ita ma Ukraine haka. A wata hira da BBC, Kyrylo Budanov ya ce Rasha na tafka asara kuma lissafi ya dame mata. Sai dai ya amsa cewa Ukraine na fama da matsalar ƙarancin kuɗi da za ta kare sauran yankunan ƙasarta.
Russia's now at a complete dead end. The situation is stuck. It doesn't move.
Yana cewa ne ruwa ya ƙare ma ɗan kada ga Rasha, domin komai ya tsaya cik, babu gaba babu baya. A halin da ake ciki ba za mu iya galaba a kansu ba, su ma ba za su iya galaba a kanmu ba. Muna buƙatar sabbin makamai da ma gudunmuwar sabbin makamai na zamani waɗanda muke buƙata kafin mu iya murƙushe tarayyar Rasha. Mr. Budanov ya ce yana da yaƙinin cewa gwamnatin Rasha ta yanke shawarar sake ɗaukan sabbin sojoji.
Rahoton da Ahmad Abba Abdullahi ya haɗa mana kenan. Ta wani batu mai kama da wannan amma a Najeriya, rahotanni daga jihar Kogi da ke a arewa maso tsakiyar ƙasar sun ce an samu fashewar wani abu a kusa da fadar sarkin Ebira, wato Ohinoyi Alhaji Ado Ibrahim, a garin Okene da safiyar yau ɗin nan. Al'amarin dai ya faru ne yayin da shugaba Muhammadu Buhari ya kai ziyara zuwa jihar domin ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnan jihar ya aiwatar. Ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani.
Bayanai sun ce fashewar ta faru ne da misalin ƙarfe 8 ta safiyar yau. Sai duk da cewa ba a san abin da ya janyo fashewar ba, amma bayanai sun ce ta shafi wani ɓangare na fadar sarkin Ebira, wato Ohinoyi Alhaji Ado Ibrahim. Wani ɗan jarida da ya ziyarci wurin da al'amarin ya faru ya ce fashewar ta faru ne tsakanin fadar sarkin Ebira da kuma sabon masallaci, kuma ta yi ƙara mai ƙarfin gaske.
And it was not a blown up bomb, but it was an explosive that even within the range of a kilo, you can hear the sound.
Ba bam ba ne, wani abu ne mai fashewa, wanda ko da kana wani wuri mai nisan kilomita 1 sai ka ji ƙarar fashewar.
Affected part of the palace, the fencing, the wall, the fence.
Fashewar ta shafi wani ɓangare na katangar fadar sarki. Akwai ɓangaren da ya rubta sanadin fashewar, kuma an samu wasu da suka jikkata.
Sai dai kawo yanzu a hukumance ba a tantance adadin waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka ji raunuka sanadin fashewar ba, amma wasu rahotanni sun ce adadin ya kai huɗu. Haka kuma mazauna garin na Okene sun ce tuni 'yan sanda da ƙwararru akan harkar bom sun hallara a wurin da al'amarin ya faru. Tun farko an tsaurara matakan tsaro gabanin ziyarar aiki da shugaba Muhammadu Buhari ya kai zuwa jihar domin ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamna Yahaya Bello ya aiwatar a jihar, ciki har da garin Okene. Raliya Zubairu, BBC Hausa, a Abuja, Nigeria.
To daga Najeriya yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda manoma a gundumar Muryar da ke Damagaram a jamhuriyar ta Nijar ke kira ga shugaba Bazoum Muhammad ya taimaka musu da kayan aiki. Sun ce manoman, wato manoman sun ce a kama musu su nemi abinci da kansu ya fi abincin da shugaban ƙasar zai ba su. A nashi ɓangaren shugaban ya bayyana cewa akwai wani tsari da aka yi wa manoman na musamman. Daga Difa ga rahoton da Cima'ila Yusuf ta aiko mana.
Akwai zan gaya mishi ya kama mu akan bisa aikin noman rani wannan da rashin abincin wannan da yake ba mu da shi, kuma ga shi mun samu aiki noman rani gadan-gadan. A kama mu wannan ruwa namu, a san maganin da aka yi da shi da yadda za a rage ambaliyar gonakanmu. Ko ba haka ba, a kula kuma da matasa masu aiki noman rani da tsayin wani duka rubuta.
Wani manomin yankin Murya ta jihar Damagaram kenan da na samu ta wayar salula. Na tambaye shi har in ya samu damar yin tozali da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda yanzu haka ke can cikin yankunan karkarar jihar Damagaram na ran gadi, ko me zai faɗa masa? Sai dai a cewar Malam Isa Haladu, shi ma wani manomin na yankin Gafati, yankin da ya fama da ambaliyar ruwan sama, manoman na buƙatar taimako sosai amma na kayan aiki. Yana mai cewa buƙatar su ba ta abinci ba ce, don haka ya kira ga shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da ya kula sosai, musamman da matasa waɗanda suka yi watsi da batun fita ko tafiya ci rani suka rungumi noman rani.
Shine ya kula da wannan yanki inda aka musu ambaliyan nan, ya taimaka musu, ya kawo musu agaji game da kayan aikin noman rani. Idan aka ce zai ba su abinci, ba zai iya ba. Amma In ka gwada wa mutum, ka koya mishi hanyar da zai nemi abincin, to alhamdulillah, kamar ka ba shi abinci. Idan ya musu wannan, to alhamdulillah, ba ragwagi ba ne, sa aikata abin da za su ci da bakin su. Ya kama musu kada su je ko ina, tun da har sun gane. Yanzu akalla muna da mutum 340,000